Da sake saduwa da mu a tashar Action Hausa TV mai kawo muku tarihi yanda aka gina ƙofofin Kano. Bayan ƙofofin Kano da aka gina, za mu kawo muku tarihin masarautar da sauran abubuwa da suka rinka gudana a wancan lokacin. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Action. Bayan baku tarihi da muka yi na ƙofofin jihar Kano ɗaya bayan ɗaya, ƙofofin da suke nan da kuma ƙofofin da ba sa nan, tun a wancan lokacin an samu sarkin da ya buge su, aka cire su daga Kano, sannan aka daɗa shato Kano, aka daɗa ƙara faɗin Kano a wancan lokacin. Sabida haka a yanzu muna cikin inda ake ginin ganoyin Kano da kuma ƙofofin Kano. Ku biyo mu a wannan channel namu na Action Hausa TV, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku danna like, ku yi comment don ku ji sababbin abubuwa wayanda suka faru a wancan lokacin. Bayan gina ganuwa ta Kano da aka fara yi, inda aka fara yin ƙofar Kansakali, sai kuma muka dawo ci gaba da ba da labari inda muka zo ƙofar Waika. Bayan mun gama da ƙofar Waika, inda muka shiga tarihin ƙofar Dankwai, wacce ita ce ƙofar Dawanau. Duk wayannan ƙofofi da ake magana sunaye ne na wasu manyan maguzawa wanda su ne 'ya'yan Kano maƙeri guda uku daga ciki. Na farko dai shine Damuna, wanda kuma shine aka sa wa ƙofar Kansakali, saboda yana ƙera kansakala aka sa masa Damuna, wato Damuna mai ƙera kansakali. Ƙofa ta biyu kuma ita ce ƙofar Waika, shi ma ɗan Kano maƙeri mutumin Gaya ne, wanda shine ɗansa na biyu, wato Waika. Yanzu za mu tashi a ƙofa ta gaba, inda Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda na farko kuma na uku a cikin sarakunan Kano. Usman Gijimasu ɗan Warisi ya ci gaba da zana waje da shatawa, ana ci gaba da haƙan ganuwa, ana ɗibo ƙasar da aka yi haƙa ta ganuwar, ana yin tubali, sannan a ci gaba da haƙa. Wannan haƙa dai ana yin shi ne maza da mata, inda daga cikin gidan sarauta kuma ake kawo abinci wadatacce ake ci ana ƙoshi, sannan ana waƙe-waƙe maza da mata, inda suke wa Usman Gijimasu kirari da kuma waƙe-waƙe, inda daga cikin waƙar tasa ne ma suke masa waƙa kamar haka: Usman Gijimasu ɗan Warisi, makankari uban 'yan aiki, kai ka fara yin aikin gayya Kano. Ba duk kara yake tsaiko ba, ko da kwangwala sai zaɓe. Ku taho mutan Kano mu taimaka da aiki, mu taimaki Kano da aikin gayya. Wannan shine waƙoƙin da suke ta rera a wancan lokacin, suna kuma ci gaba da aiki. A wancan lokacin dai ana yin aikin ne, ana ɗiba da kwanduna da su dundurusu da fatanyu da mashi, su suke ta wannan haƙan. Sabida ka san a wancan lokacin mutane ne masu ƙwazo kuma suna da lafiya sosai. Kuma daman kowa ya sani maguzawa suna da ƙoƙarin noma da irin wayannan ayyukan. Sabida haka aka ci gaba da wannan aikin. A wannan lokacin shekara tana 1112, inda aka ci gaba da aiki. Usman Gijimasu yana shata inda za a yi badala, ana haƙan gwalolo, ana ci da haka aka ci gaba da wannan waƙe-waƙe. Haka aka yi ta yi, ana waƙe-waƙe irin nasu na maguzanci a wancan lokacin. Sabida haka gini ya miƙa daga ƙofar Dankwai, wato ƙofar Dawanau, ya nufi inda Gijimasu yake zanawa, ana ci gaba da haƙa, ana yin badala, ana ta wannan waƙe-waƙe. Inda aka yi wajen wani rafi, ana ta tafiya, ana zuwa daidai wajen wani rafi wanda ake ce masa rafin Tukurwa. Shi wannan rafin a nan aiki ya tsaya. Da aiki ya tsaya, Usman Gijimasu ya zo ya duba ya duba, sai ya nuna inda za a fidda ƙyauren ƙofar gari a daidai wannan inda rafin Tukurwa yake, inda aka zo aka fitar da wannan ƙyaure na ƙofar gari, aka yi soro, aka gina. Usman Gijimasu ya zo ya ga guri ya yi, inda ya sa wannan rafi, ya sa wannan ƙofa, sunanta shine ƙofar Lunkwi.
To a daidai wannan lokacin da aka sa wannan ƙofa Lunkwi, an haifa Kano Maƙeri yana nan a daidai gindin dutsen Dala inda yake harkarsa ta ƙira. Sabida haka da yana da 'ya'ya uku. A wannan lokacin kuma matarsa Santilima ta haifa masa 'ya'ya mata tagwaye guda biyu. Dama kar ku manta a wancan lokacin mun gaya muku mutanen nan dai a wannan lokacin maguzawa ne, ba wai musulunci suke ba, ba kuma addini suke irin na wannan lokacin ba. Saboda haka suna bautawa rana ne. Don haka a wannan lokacin shi Kano Maƙeri mutumin Gaya wanda Kano ta ci sunansa, sai ya sa wannan 'ya'yan nasa suna. Ta farko dai sai ya sa mata suna Lunkwi, ta biyun kuma sai aka sa mata suna Mazugal. Saboda haka a wannan lokacin Sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi Jikan Bagauda na farko, Sarkin Kano na uku, a wannan lokacin sai ya sa wannan ƙofa suna ƙofar Lunkwi. Ita Lunkwi ita ce ta huɗu a cikin 'ya'yan Kano Maƙeri, bayan inda aka samu Damuna shine ƙofar Kansakali, aka samu ƙofar Waika shine ɗa na biyu, aka samu ƙofar Dankwai shine ɗa na uku. Saboda haka wannan karan an samu 'yan tagwaye, shine sai aka sawa ƙofar ruwa ƙofar Lunkwi. Ita Lunkwi ita ce ta huɗu. Inda bayan wani lokaci da aka ɗauka a wancan lokacin, bayan an sa mata ƙofar Lunkwi, daman gurin kuma wani ɗan rafi ne inda aka yi wani mamakon ruwa, ruwan ya taru a bayan ƙofar gari inda ya karye wannan ganuwar ta gari, wato ta ƙofar ruwa. Sai a wannan lokacin shekara ta 1952, wannan karyawar da ya sai mutane da yawa suke kiran wannan ƙofa da ƙofar ruwa, inda ake cewa ƙofar Lunkwi ƙofar ruwa bayan an yi wannan shekara. To tun daga wannan lokacin da ake kiran ƙofar ruwa da sunan ƙofar ruwa. Wannan shine dalilin da yasa aka sawa ƙofar ruwa ƙofar ruwa, da kuma dalilin da yasa aka sawa ƙofar ruwa Lunkwi a wancan lokacin, inda Usman Gijimasu ya sa aka ci gaba da haƙan ganuwa, inda haƙan kuma ya nufi gabas ɗoɗar. Wannan shine yanda ake ta yin ƙofofin ɗaya bayan ɗaya. Ana yin ƙofofin ne tare da jama'a da yawa. Duk wannan bayanin da ake yi daga ƙofar Kansakali zuwa ƙofar ruwa, an yi shi, an fara yin ƙofar Kansakali a shekara 1112 ne, amma lokacin da aka je ƙofar ruwa shekara ta 1116 ne. Duka wannan aikin da ake da wannan runtumemiyar ganuwa da shafe da waye duk da ake yi, ganuwa na hawa, duk an yi shi ne a cikin shekara 4, saboda ƙoƙari irin na wannan mutanen maguzawan a wancan lokacin. Za mu kawo muku irin yanda abubuwan suka rinka faruwa ɗaya bayan ɗaya, ka ji yanda Malam Bahaushe yake a wancan lokacin. Daman dai abu guda ne ya cure shi, in za ka faɗi wane ne Malam Bahaushe, za ka gaya wanda bai san wane ne Malam Bahaushe ba, za ka iya ce masa Bamaguje ne wanda ya musulunta. Inda tafiya da ta tafi kuma sai ya zama da Bamagujen da Bafulatani aka haɗa aka rinƙa aure. Wannan ta sa ake cewa Hausa Fulani. Sai ya zama abin ya cuɗe ya zama kaman guda ɗaya. Wannan shine abubuwan da aka dinga yi a wancan lokacin, aka samu ƙofofi. Za mu ba ku labarin yanda Barbushe shi ma ya yi nashi sharafin a wancan lokacin. Za mu ba ku labarin mutane da dama wanda suke da wani irin ƙarfin hali da kuma matsafa na wancan lokacin, da guraren da suke a cikin birnin Kano a yanzu. In aka gaya ma yanda gurin yake sai kai ta mamaki, da irin wasu bishiyoyi da ake zuwa ana yin bauta ta tsafi da waye a wannan lokutan. To za mu fito da su ɗaya bayan ɗaya, da menene dalilin da ya sa waje kaza ake kiran shi da kaza, kamar irin wanda ake kiran cewa za ka ji an ce abu ya gagari Kundila. Shi wane ne Kundila ɗin? Za mu ji shi in kana biye da mu a wannan channel ɗin namu na Action Hausa TV. Za ka ga abubuwa da dama da za mu dinga sakawa wanda zai rinka ɗaukan hankalin mutane, inda za mu fito da Wani shirin shi ma da zai dinga ba mutane dariya 100%. Za mu ɗauko wasu abubuwa wanda suke na zamanin da tun wajen shekara 1000 da sauransu, da irin abubuwan ban dariya da na al'ajabi wanda za mu dinga yi. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Action. Fatan alkhairi, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku danna like, ku yi comment. Na gode. Ƙofar da aka fara yi a wancan lokacin. Ƙofar dai da aka fara yi a wancan lokacin ita ce ƙofar Kansakali. Kowa zai ji an ce ƙofar Kansakali zai ɗauka Kansakali kamar na makami kenan. Eh, haka ne. A wancan lokacin zamanin Usman Gijimasu ɗan Warisi, wanda yake jikan Bagauda, wanda kuma shine sarki na uku a tsarin sarakunan jihar Kano bayan sarakuna da aka yi. Sabida haka mun ba da tarihin ƙofar Kansakali. Sabida haka yau kuma za mu ba da tarihin ginin ƙofar Waika. Yanzu za mu tashi ne a ƙofa ta uku, wato ƙofar Danƙwai, wacce da sunanta ƙofar Danƙwai, a yanzu kuma sunanta ƙofar Dawanau. Da dama da mutane ba su san sunanta na da ƙofar Danƙwai ba, bayan an canja shi wajen shekara 500 da 'yan kai.
Baki bashi na ki bawo.
Ke? Au, to, ashe ana so. To, sai ki haɗa ki kwaɗan baka. Wallahi, kan ma in so mata ake ce wai baki ƙoshi ba, Allah ba zai yiwu ba. Na shiga ɗaki.
Kwarai kuwa oga, waɗannan 'yan sa idonka ne, Allah ya ma arziki suna sa ma ido.
Wannan wani irin magana kake? Wannan mata ho ba ta da laifi, tana ƙoƙari kuma.
Ku sa'idina ne? Sa'idinawa? Ana ruwa kuna kirgawa? Kafin ya tsaya min aini na tsaya mas.
Baki da kunya ko? Ina jifa tana cewa za ta aike ki, kine mata rashin kunya. Maza ki karɓa aiken nan.
Kai, Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba yaya, ka san abin da ta mana kuwa?
Amma wallahi mutane akwai sa ido.
In zaki bani atamfa ki bani, in kuma ba za ki bani ba ki tashi ki ban wuri. Sai dai ka san min naka hankalin, tun daga mahaukaciya mai yawo a bola. Wannan ita din da kake cewa ita din mai ita din ba yar arziki bace ba, kuma wallahi mai hana ni da ki yarinyar nan a gidan wallahi sai dai Allah. Uwar abinci suka kawo mai munafukar banza munafukar wofi, ina ruwanki da mijina? Za ta fita daga ido na rufe, in ba ka ba wallahi sai na kakkarya ki a gida. Wallahi ba zan yarda ba.
Wahala ma yanzu ka fara shigarta.
Gidan Bahaushe sabon wasu series mai ɗauke da rikirkitacciyar cakwakiya duk domin nishaɗinku. Ku dai ku ziyarci Ingarma TV domin raƙashewa da zazzafan nishaɗi. Wai shin laifin wane ne? Laifin miji ne ko kuma laifin matar gida ne ko kuma laifin ƙannan miji ne? Ku dai ku ziyarci tashar mu ta Ingarma TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Fim ne wanda yake ɗauke da al'adun Bahaushe.
Kai ɗan Lami!
Haba yaya, me ya kuma wani ɗan Lami? Ai ɗan Lami da ne, ina laifin ka ce Siraja.
Au, la ilaha. To, jiki shi kenan. Nuna min ka je binni, ni ban je ba. Ka canza shigan mu, wato sunan ma ka canza. La ilaha illallah. Inna lillahi. Kai kai. Allah ji kan baba.
Magana ce ta gaskiya. Yanzu da ka faɗa, ai gaskiya na faɗa. Mu je.
Ba za ka gidan ba.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Faɗa ma da ranka. Allah ya yi, ka yi haƙuri.
Kai Skele, wannan turaren naka mai kanshi ba ina ka siya da Allah?
Mai dala kenan. Ai duk Kano waje da ake sai da irin turaren nan. Baitul Arus by Furra, Gwammaja opposite orthopedic ɗin nan. Yanzu ka gane wajen ko?
Ga hajiyar kamshi, yar tari garin kamshi, tari garin tsafta, Allah ya kawo ta. Hajiya Furra, mai Baitul Arus, gatan amare, maza ku garzayo, suna gyaran jiki, sabulu gyara jiki, har da halta soap, ga sandal bulls, har da maduful, har da mahalu, ga kuma kindakai, da kuma sauransu. Baitul Arus na masoya, kayan ado babu ƙarya, turarukanta da harma, sabulan gyaran jiki ma. Nan za mu je mu siyo kaya na amare. Da ni da ku, da ke da ke, ku zo mu je Baitul Arus. Da ni da ku, da ke da ke, ku garzayo Baitul Arus. Baitul Arus by Furra. By Furra. By Furra. Ka kuma ta address ɗin fa Gwammaja opposite orthopedic. Ka kuma ta address ɗin fa Gwammaja opposite orthopedic. Baitul Arus by Furra. Gyara amare kun iya. Kai ka ce ma Indiya, wallahi ku ne maliya. Domin ke ce raini, dan nemowa kai aji, domin alfahari, dan jin daɗin yanayi. Baitul Arus na masoya, kayan ado babu ƙarya, turarukanta da harma, sabulan gyaran jiki ma. Nan za mu je mu siyo kaya na amare. Baitul Arus na masoya, kayan ado babu ƙarya, turarukanta da harma, sabulan gyaran jiki ma. Nan za mu je mu siyo kaya na amare. Nan za mu je mu siyo kaya na amare.
Domin neman ƙarin bayani ku tuntuɓe mu akan wannan lambar wayan 07036482845 ko kuma 08108946402.